Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, rikici ya ɓarke da Mai Bakin Kiss da kuma Dr. Hussaini ta ƙare masa zagi ta uwa ta uba, wanda da wahala idan an taɓa yi wa Dr. Hussaini irin wannan zagin a rayuwarsa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ba tun yanzu ba Dr. Hussein ya sako 'yan fim da 'yan TikTok a gaba, inda yake ta masa da saukali, musamman 'yan fim ɗin ma, inda yanzu ya ƙara karkata kan 'yan TikTok. Duba da irin abubuwan da suke marasa daɗi kuma marasa kyau, inda yake Mai Bakin Kiss addu'ar kamuwa da cutar kansar nono, matuƙar bata tuba ba ta daina, to insha Allah sai ta kamu da cutar kansar nono. Ya yi mata mummunar addu'a dai kan in dai bata tuba ba sai abubuwan da ya faɗa sun tabbata a kanta. Ga kuma irin abubuwan da ya faɗa a kan nata kafin ku ji irin tsinuwar 'yan tashar da Mai Bakin Kiss ɗin ta yi masa, inda ta ce wa Dr. Hussein mutunci sosai da sosai, wanda ba na jin a rayuwar Dr. Hussein ya an taɓa masa irin wannan zagin ko kuma irin wannan cin mutuncin a rayuwarsa. Domin kuwa sai ta sa aka zaluƙo mata hoton mahaifiyar Dr. Hussein ta yi mata kaca-kaca da shi da ita ɗin. Ga kuma kalaman Dr. Hussein wanda ya fusata Mai Bakin Kiss ɗin har ta fito ta fare masa zazzafan martanin nan, ku saurara.
Dr. Hussein, wallahi duk ran da na mutu ka kafe ni, sai na ci uwarka wallahi, sai na ci uwar babanka wallahi, saboda daga mutuwan malam da ta'ala ba kafe wadda baka yi mai ba da cin zarafi, ko yan TikTok ko yan fim, duk wanda ya mutu ƙoƙari kake ka ci zarafin shi, ka kula ka tashi. Dr. Hussein, duk ran da aka ce maka na mutu ka kafe ni, in ba na ci uwar babanka ba, Allah ya tsine mu.
To da farko dai da Allah ku yi haƙuri da abin da za ku ji, musamman masoyana da masu ganin kimata. Kun san ita tsarin da'awa kowane zamani da irin yanayin al'ummar su da kuma yanayin irin da'awar da ya dace a yi musu. Wasu daga cikin 'yan uwa suna cewa dan Allah ta zazzage ya kakka kula ta, wannan karyan bata kai ba. Ku gane wani abu, shi tsarin da'awa ya sha bamban da tsarin rayuwa ta al'umma. Ba lallai sai mate ɗinka ba ko mutum mai kima da daraja ba kake magana akan shi ba. Ku fahimci wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja da kima, amma tare da haka za ku gani makaskantan al'umma ma yana musu da'awa, amma haka su zage shi su ci mutuncinsa. Ba lallai sai mate ɗinka ba, ku gane wannan a rayuwa. Da haka ya ke wannan mai bakin jaɓa da wannan tulelen cikin naki kamar kwaɗo, yanzu a haka har kike tunanin wannan magunguna da kike saidawa za ki burge mutane. Yanzu duk mace mai hankali mai kamun kai in ta kalli da kyau koma kamar kwaɗuwa, menene abin sha'awa da za ta siya wannan ƙazamin maganin naki da ƙazamin jiki? Kina wani tutturo ƙirji, insha Allahu, insha Allahu sai kansa ta kama wannan maman naki, duk sai an yanke su insha Allahu. Kuma inda zaka gane cewa ma karuwan maza, dan maza ma fa akwai karuwai, in ba karuwan namiji ba waye zai je ya zina da wannan ƙazamar kuma ya ɗau kuɗi ya bata? Wallahi ni a yanayin ƙyanƙyami na wannan ka kalle ta, masifar ɗoyi za ta yi da ƙaramin janaba, wai amma a haka za ka samu wani ƙazamin namiji wai ya kalli wannan. To ai ni a ƙyanƙyami na in na kalli bakin wannan ka dube ta gani bakin jaɓa, a haka wai a samu wani namiji saboda ballagazanci da zubar da jinsin maza kima, ko ka zo kuna zina da irin wannan ƙazaman. Ai wallahi ko ita kaɗai ta rage a duniya mace, da in auri ma irin wannan, da in auri irin wannan, na rantsi da Allah gwanda in yi azdan gaba na ya guntule ya faɗi, shi fi alkhairi. Duk namiji mai tsafta wallahi ko zina da wannan karyen sai ya sa haifo ya wanke al'aurarsa, ya wanke gabansa saboda najasan da ke jikin wannan. Ya za a yi ɗan banzan wari ma ya baka ma haka ji sha'awa. Amma yanzu ku duba ku gani da tule da cikinta kamar kwaɗo ya haɗe da ƙirjin gabaki ɗaya, wanda muna roƙon insha Allah in dai bata tuba ba, insha Allah in dai bata tuba sai kansa ta kama su. Kuma ku rubuta ku aji, insha Allah sai kin gane kusancin mu da Allah. Duk iskancin ki wallahi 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 in dai muka tsaya da addu'a akan ki sai Allah ya kawo ƙarshen ki. Yanzu wannan iyayenta sun rasu ne, za a ce iyayenta ba sa ganin abubuwan da take da sunan tallan magani alfasha. Duk wata mace da za ta fito kaga tana wai Ga maganin ƙarfin maza, ko tana nuna wai gaban ka ya tashi, ko kuma a'a ƙirjin ki ya ci, ko waye gaban ki ya matsi, wallahi karuwa ce. Duk mutuncin ta mace inda tana irin wannan in public a social media, asali mace ɗabi'ar ta kunya ce. To in dai mace tana wannan, ko wace ce, ko hijabi take sawa, karuwa ce. Ballantana wannan kasiyatun ariyatun da Annabi ya riga ba mu labari, wallahi ba su shiga aljanna ba suka mutu haka. Laifi kan laifi. Ai maza ne yasa kuke zuba mana da kima ne? To don haka ga wani takaitaccen wato ƙalubale da zan tura miki. Ni na ce wallahi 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 har sau uku, a matsayina na matashi ne, ban taɓa aure ba kuma ban taɓa zina ba. Ina so ke ma ki fito ki rantse da Allah ki ce baki taɓa zina ba. In dai kika yi wannan, ni kuma na yi alƙawari har duniya ta tashi ba zan ƙara magana a kanki ba. Wani zai ce a ai su ba san girman Allah ba, karuwa ne. Eh, amma shi Allah ai yana madakata kuma zai azabta kowanne irin mutum ne. Waɗanda suka san girman Allah ai su za su yi amfani da abu. Ba ma ke ba, ga dukkan wata karuwa da nake mata nasiha, na ce karuwai ne ku, kuma kun san 'ya'ya maza, ba ku iya kame kanku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu da laɓansa guda biyu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai lamunce masa shiga aljanna. Saboda ne? Saboda na farko ga jahilci, ga ƙauyanci, ga rashin wadatar zuciya, ga rashin tsoron Allah, alamomi na taɓewa da garanci. Wallahi wallahi ki sani, daga yau ina miki kashedi, duk haukanki. Kin ga na farko ban shiga wani magana ki ba ko a'a magana ne da ba, amma kika fito kina zagi na saboda account ɗinki sabo ne, kina da followers 50,000 yanzu, ko kike so ki taɓa Dr. Husaini. To ina miki kashedi, lalle lalle daga yau gare ki ya ke mai bakin jaba, ki sani cewa duk namiji mai aji da ya rungume ki, wallahi gwara ya faɗa cikin shadda, ma'ana ya faɗa cikin masai na kashi, ya ɓata jikinsa gabaki ɗaya. Domin na san najasar da ke jikinki da ɗan banzan ɗoyi da hamami da wari, wala ba lallai ne a same shi a cikin wannan shadda ɗin ba. Saboda ke bayan ɗan banzan warin bakinki da bakin jaɓa, ko ina jikinki akwai nau'in ɗoyinsa, ga zunufi ke in akwai talakan zunufi ma mara albarka irin shi za a samu a tattare da ke. Amma haka yake fitowa kina karkaɗa wannan jikin, jikin da in Allah da ne kika mutu aka wuta ce za ta cinye wannan naman. Allah yake cewa innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'azab inna Allaha kana azizan hakima. Da haka ku sani wannan jikin naku da kuke shafa mai ɗan banzan man bilicin mai arha da ɗoyi, in kuka wuce warin turaren humrar ku daban, warin wannan man bilicin daban. Yanzu ka tsaya kalli wannan gaba ɗaya ta tashi daga siffar ma mutane, ta mai da kanta kwaɗo, murelan kwaɗo mai ƙaton ciki, ga ɗan banzan muni, ga talauci, ga saɓon Allah. Sai ka rasa menene amfanin ma wai har mutane su zo suna zina da lalata da irin wa'innan, in ban da kayan shedan da ti. Kai Allah ka raba mu da na sani a rayuwa. Wannan ko ba ta da cutar HIV, ba ta da HIV masana, ba ta da cutar sanyi, kawai a ce wannan ɗan banzan najasar da ke jikinta, wallahi duk namijin da ya kusance ta sai yayi sati jikinsa yana ɗoyi. Yanzu haka za a iya samu har wasu masu aure fa da iyalin su zo su yi zina da wa'innan ƙazaman, kuma su je su ce za su yi mu'amala aure da iyalansu. To wallahi kamata duk wanda mijinta ya zina da wannan ta siyo Hypo da Kilin so Kilin ta bashi sai ya wanke al'aurarsa sannan zai kusance ta. Saboda wani ita ƙazanta ce kan ƙazanta. Kuma kamar yadda magaya miki, in da ki fito kin tuba ba, insha Allah wannan addu'a ta ba ta tafi a banza ba, sai Allah ya jarabce ki maman naki da ke takama da su sun kamu da ciwon kansa, a fito social media ana nema miki taimako, ƙarshe sai dai a yanke su insha Allah. A wannan sako ne zuwa ga mai bakin jaba. Dakta, kana wasu allura suna cizon ka. Dakta ma hauka yake da. Wato gaba ɗaya abin da na fuskanta na haukata wannan mai bakin jaba ɗin. Kai Allah Allah ka shirya, gaskiya ba da kirki, wai bakin jaba. Ka san in karatu ya haɗu da ƙuruciya, Da wani lokaci sai kuma na uzuri, mutane suna ta magana dan Allah an fitar da ita, an ƙyale ta. Wato abin da ke faruwa, manyan malamanmu ba za su iya irin wa'annan maganganun da muke ba, kuma ba sa jin wani yare in ba irin wannan maganganun ba. Da haka yanzu ku kalla ku gani, daga bidiyo ɗaya ne duk ta haukace gaba ɗaya, ta fita daga hayyacinta. Kuma ki sani, sannu sannu a hankali. Zagi kan kuma ta kafin fa ita an zage ni, ba irin kasafi da ba a min ba. Amma kun taɓa ganin na fito na ce zan kare kaina? A'a, saboda na san dama sun da karuwanci da 'yan daudu, daga ƙazafi sai zagi, in bayan wannan ba wani abu da za su iya. Da haka ko kaɗan wannan 'yan uwa, kada ku ji damuwa ko waye, ai inda sabo ma ya kamata a ce ai na saba. Har yanzu kuma ta faɗi wani abu sabo ba, duk abin da aka faɗa ne take maimaitawa. To mu ko ba mu fasa ba, tunda Allah ya sa mun fuskanci kuke jin tsoro, manyan malamai dattawa ba za su ɗazi biyu muku ba. Ai kowanne allazi da nasa amanu, duk da akwai allazi da kafaru. To amma lallai ku sani cewa tunda dai waɗannan yaran suna jin tsoron mu yanzu, tsoro take ta ga sakoda. To ko ba komai muna rage musu ƙarfi, kuma wannan addu'an ta ba ta fata ƙasa a banza ba. Ki gama surutanki, Allah zai yi miki istidraji, domin hadisi ingantacce ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min ibadillah man law aqsama ala Allah la abarra. Annabi ya ce daga cikin bayan Allah akwai wanda in ya rantse da Allah ya ce abu kaza zai faru, to Allah sai ya kuɓutar da rantsuwarsa. Ina da aiki da nake banci Allah, kuma duk sanda ne addu'a na roki Allah ne tawassuli da wannan, wallahi Allah yana biya mu. Kuma komai daren daɗewa wannan ne in dai bata tuba ba, ku rubuta ku ajiye, wallahi sai Allah ya kawo mata jarabta ta kowane fuska. Allah zai jarabce ta, kuma za ta zamto aya. Za ku tuna wannan bidiyon da nake wannan magana. Yanzu ta gama shirmanta, amma mu abin da muke mata nasiha ta tuba, ta ji tsoron Allah, wannan shine. Amma in dai bata tuba ta zaɓi girman kai, to fa satadhkuruna ma aqulu lakum, da sanu za ku tuna wannan magana da nake faɗa muku. Da haka yake da bakin jama kai, Allah ka shirya ne.
To wannan kenan. Inda a nan kuma ku tsaya ku saurari zazzafan martanin mai bakin kiss ɗin ga mahaifiyar Dr. Hussaini da shi kansa Dr. Hussaini, inda ta yi masa fata-fata wanda kalaman babu daɗin faɗa ko kaɗan a cikinsu, don ta yi masa fiye da abin da ya yi mata.
Sako zuwa daga Dr. Hussein. Duk ciwon da ka ja mini idan har bai same ni ba a kwana 3, na rantse da girman manzon Allah kai mahaifinka ɗan luwaɗi ne, baba ka karuwa ce, kuma kai Ubangiji ya sauka ma da tsutsa ta kashinka, shege tsinanne matsiyaci kare malami. Wallahi Dr. Hussein ba malam ba ne ba, kafiri ne, saboda akwai bahaushe amma kafiri ne. In dai ciwon da ka fatan mun bai same ni ba, bai saman nan da kwana 3 ba, wallahi dan luwaɗi ne kai, baba ka karuwa ce. Kuma yadda aka ce mahaifiyarka ta je ta kishiyar tasiri, bokan ya zina da ita ya ci ta ta samu cikin ka ta haife ka, wallahi ba ƙarya ba ne Dr. Hussein. In dai ciwon da ka ja mun bai same ni nan da kwana 3 ba, wallahi mahaifiyarka boka ne ya ci ta ta cikin ka. Mutsiyaci tsinanne malami kafiri, amma kai ba ainihin malami ba ne. Don durun uwarka tsinanne dan luwaɗi kare dan karya, wanda kana tafiya tsutsa ke zuba a takashinka. In dai takashinka Dr. Hussein ba ta fidda tsutsa, kai hotonta ko bidiyon ta ka dora a TikTok. In dai ba tsutsa a takashinka, kuma duk abin da ka faɗa ka gani, wallahi lafiya kalau zan gama rayuwata, tunda akwai albarka iyaye, kuma ba fasikanci nake sayarwa ba, magani nake sayarwa, kuma Allah ne ya ban kiba ba yadda za ka yi. Amma in dai abin da ka fata min da kwana 3 bai samu ba, Dr. Hussein mahaifiyarka karuwa ce, babanka dan luwaɗi ne, boka ne yayi cikin ka da ta je yi wa kishiyarta asiri, yace sai kin buɗe gindin ki naci, tana buɗe tsinannen gindin faldoyi, haka ya zina ita ka samu cikin ka. Tana nan a fage na aika turo min hotonta, zan ci turin uwarka. Dr. Hussein ba da awa kake ba, fasikanci kake yadawa. Mutsiyaci, in dai ciwon da ka ja min bai samun ba, babanka dan luwaɗi ne, kai ma dan luwaɗi ne, baba ka karuwa ce, boka ya ci ta ta je neman duniya ta samu cikin ka. Mutsiyaci kare dan karya, fasiki dan fasika, jahili dan jahila, wanda yana koyarwa amma ba koyarwa Allah ba. Kitso ake min nace yana ci turin uwarka za a gama shi. Mu zuba ni da kai Dr. Hussein. Baba Dr. Hussein, in dai kewa karuwa bace ki bidiyo ki wanke kanki dan durin uwarki tsohuwa. Dare yayi amma sai na yi bidiyo akan wannan tsohuwar. Wannan tsohuwar Allah ya tsine miki albarka. Allah ya haɗa ki da ciwon ɓarin jiki. Ubangiji Allah ya saki yanke jiki ki faɗi, ki faɗa kan wuta, ki ƙone gindi. Allah ya tsine miki albarka Dr. Hussein, Allah ya jarrabe ka da ciwon kansa. Allah ya kawo ciwon da zai ci gindinka, burarka ta ringa tsutsa, tana ɓantarewa, tana yankewa, tana zubewa.
Ubangiji Allah ya jarrabe ka da mugun ji da mugun gani. Ubangiji Allah ya sama cutar da za ta yi kato a gindinka, wando bai shiga ka, tsirara ka ringa zama ana shanya, ana ɗaukar bidiyo, ana kawo TikTok, ana maka addu'a wadda ba za ta ansa ba a gurin Allah in Allah yadda. Kuma kai dai baka isa ka ja min ciwo ya same ni ba, saboda Ubangiji warin bakinka yake ji. Dr. Hussein, dan mai cin durin uwarka da wannan tsohuwa da ta je gun boka neman duniya ya ci ta ta haife ka. Matsiyaci tsinan ne, jaki jahila, jaki jahili, dan kutumar uba. Dr. Hussein, Allah ya gama ka da masifa. Ubangiji Allah ya tsine ma albarka. Allah ya jarrabe ka da ciwon kansa. Allah ya jarrabe ka da ciwon gwaiwa, ta ringa mugunyar ruwa tana zubar da ruwa mai ɗoyi. Ɗoyi a garin ƙasar da kake, su ɗauko ka su jefo ka Najeriya. Ubangiji ya sa kana zuwa Najeriya, Allah ya jarrabe ka da ciwo a bakinka ya fito ya kumbura ya yi shaɓaɓa, sai Rima Tambara ta taimaka ma an yanke ciwon. Allah ya jarrabe ka da kansar baki. Allah ya toshe bakin maganarka. Allah ya tsine wannan tsohuwar da ta haife ka. Tsohuwa, Allah ya baki ikon waɗuwa ki sule ki yanke gutsu don mai cin uwarki da kika haife shi. Wannan tsohuwa ita ce babar Dr. Hussein. Ubanki ya ci durin uwarsa tsohuwa. Allah ya jarrabe ki da yankewa, ki waɗi, ki kamu da ciwon paralyze, kashi a nan, fitsari a nan, tsohuwa, don kutuma durin uwarki. Tsohuwa, ubanki ya manna uwa tarbura babar Dr. Hussein. Ubangiji Allah ya sa paralyze ta kama ki. Ki yanke jiki ki faɗi ki ringa kashi a zaune, fitsari a zaune. Kai ma Ubangiji ya jarrabe ka da ciwon kansa ta fito a bakinka da ta kashinka da gindinka, a ringa nema ma taimako, tsutsa na mugunya da ɗoyi, dan mai cin durin uwar kamalan Dr. Hussein kare. Wannan tsohuwa, Allah ya tsine miki albarka, Allah ya haɗa ki da yanke jiki ki faɗi. Ubangiji Allah ya jarrabu Dr. Hussein da ciwo a gindi wanda zai zama shi ba gwaiwa ba, shi ba maruru ba, ya kato ya ringa fitar da mugunyar tsutsa da ruwa, a ringa yankarsa asibiti ana zubarwa. Allah ya ki baka lafiya. Ubangiji Allah ya jarrabe ka da ciwo a gindinka wanda shi ba gwaiwa ba, shi ba maruru ba, wanda zai zama shi ne sila ajalinka, an dinga gutsirarsa kenan ana cire maka shi, yana fidda mugunyar ruwa da ɗoyi da azaba. Allah ya sa garin da kake a rasa magani, an da Najeriya ana ɗaukar gindin a TikTok ana neman taimako da ƙaton gindi da lalura da mugunyar tsutsa. Ubangiji ya jarrabe ka da wannan. Allah ya jarrabe ka da ciwon da ya jarrabu malam na ta'ala, a ringa maka wannan allurar da ake mai. Ubangiji ya jarrabi gindinka da ciwon da zai zama maruru, ya ringa fidda mugunya tsutsa da ruwa yana ɗoyi. Allah kan ya kashe ka ba wulaƙanta ka ba. Mutsiyaci tsinan ne, jahili malami, kafirin malami wanda ya shiga cikin addini yake tozarci. Allah ya jarrabi gindinka da ciwo, in dai baka tsiniya ta haife ni, sai Allah ya jarrabe ka da ciwon da zai fito maka a gaban bura ya kumbura ya ringa fitar da mugunya tsutsa da ruwa, a rasa yadda za a yi da ciwon. Dr. Hussein, don kutuma durin uwarka. Allah kai ya baka da lafiya. Allah ya hana ka jin daɗi na duniya da lahira. Allah ya haɗa ka da ciwon da zai fito a gaban ka ya ringa mugunyar ruwa yana ɗoyi, a rasa maganinsa, sai an zo midiya an nuna gindin yarin tintin an nema ma taimako, hannu yana bada taimako. Allah ya jarrabe ka da ciwon da shi ba gwaiwa ba, shi ba maruru ba, dan kutuma durin uwarka wanda ya kafa ke da Qur'ani kana cin mutuncin mutane. Allah ya jarrabe ka da masifa da Hussein. Allah ya wulaƙanta mahaifiyarka. Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tozarta ka. Allah ya lalata neman ka. Allah ya lalata neman mahaifiyarka. Ubangiji, in kana da yan uwa ma, Allah ya jefa su a masifa da bala'i, ya jagwame su da ciwon da sai an zo midiya an nemi taimako, don kutuma durin uwarka da Hussein kafiri. Kare dan karya wanda uwarka ta je neman asiri, aka zo aka boka ya gama cicinye ta ta haife ka. In dai ba haka ba ne, ka fito ka rantse da Allah ba boka ya cikin ka ba.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na rikicin mai bakin kiss ɗin da kuma Dr. Hussaini. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayi. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.